Mazhabin malamai da suke ganin cewa shi mujtahidi a kullum akan daidai yake. Malaman usulul fiqh sun yi saɓani akan mas'alar ijtihadi. Akwai waɗanda suka tafi zuwa mazhabin cewa masu ijtihadi kowannensu akan daidai yake, babu wani da za a duba a cikin malaman musulunci in ya ijtihadi a ce ijtihadin nan kuskure ne. Yanzu in Maliku ya bayar da fatawa akan mas'ala, Abu Hanifa ya bayar da akasinta, Shafi'i ya bayar da wacce ta saba tasu, Ahmad ɗan Hanbali shi kuma ya zo da sabuwa wacce duk ta saba da ta waɗannan. To malamai sun rabu gida biyu. Wai waɗannan saɓane-saɓanen da malaman nan mujtahidai suke yi a cikin fatawoyinsu, gaba ɗayansu kowa fatawarsa daidai take, ko ta malami guda ɗaya ce take daidai, amma ragowar duk wanda bai canki wannan daidan ba ya yi kuskure a cikin ijtihadin nasu? To sai suka rabu gida biyu. Wasu malaman suka tafi zuwa ga cewa ai in dai ijtihadi ne ba a kuskure a cikinsa. In dai malami ya kai matsayin ya cancanci ijtihadin, ya ijtihadin, to wannan abin fatawar da ya bayar ta kan ijtihadin nan nasa daidai ce. In wani ma ya nasa ijtihadin, shi ma ya bayar da wani hukuncin saɓanin na wancan, suka ce to shi ma nasan daidai ne. Daga hujjarsu kuma irin hikayar da nakan hakaitar muku, wata rana shugaba sallallahu alaihi sallama ya aiki sahabbansa zuwa Banu Ƙuraiza, kuma sai yake ba su umarnin cewa kar wanda ya yi magariba sai a Banu Ƙuraiza. To da suka tafi, kafin su kai Banu Ƙuraizan sai magariba ta cin musu. To da haka sai suka rabu gida biyu. Sai suka ce a mu ba za mu tsaya mai sallah ba, ai shugaba ya ce mana kar wanda ya sallah sai a Banu Ƙuraiza. Da haka mu ko da lokacin sallah ya yi, to mu ba za mu yi sallah a inda ba Banu Ƙuraiza ba. Wasu kuma sai suka ce a'a, ai daga jin bayanin da shugaba ya bayana nufin cewa ko da sallar ta riske mu kafin mu kai Banu Ƙuraizan, ba nufinsa cewa kar mu ƙi yin sallar ba, a ya kwaɗaitar da mu ne dai mu yi iya gwargwadon iko mu mu gama gariba ta riske mu a Banu Ƙuraiza, amma inda za ta riske mu akan hanya to ba zai ce kar mu yi ta akan hanya ba. Da haka sai suka rabu gida biyu. Masu wancan ra'ayi na farko suka yi gaba, ba su yi magariba ba sai a Banu Ƙuraiza. Masu ra'ayi na biyu suka tsaya suka yi magariba. Da suka dawo wajen shugaba sai suka hakaitar masa da abin da ya faru, kuma shugaba ya tabbatar da kowaɗanne waɗanda suka yi a Banu Ƙuraiza ma'aikin Allah ya ce kun yi daidai, waɗanda suka tsaya akan hanyar suka yi ma'aikin Allah su ma ya ce kun yi daidai. To don haka wasu malamai suka tafi zuwa ga cewa ashe ijtihadi in dai malami ya cancanci ijtihadi kuma ya gwargwadon ikonsa ya ijtihadin, ashe dai akan daidai yake. In ma wani ya zo da wani sabon ijtihadin saɓanin nasa, ashe shi ma akan daidai yake. Ra'ayi na biyu kuma na malaman usulu cewa a'a, in aka yi ijtihadi a cikin mas'ala malaman ijtihadin su ya saba, to dole a cikinsu akwai wanda shi ya canki haƙiƙar daidai ɗin hukuncin wanda shi Allah yake nufi, shi ne zai dace da abin da Allah yake nufi kuma abin da ma'aikin Allah yake nufi. Wanda kuma dai ya saba wannan to ya yi kuskure. Illa shi mujtahidi yana da wata alfarma: man istahada fa asaba falahu ajrani, wa man istahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Shi mujtahidi a kullum baya hasara, sawa'un ya canka ko ya kuskure. Idan ya canko hukuncin ya dace shine daidai da yadda Allah yake nufin hukuncin, ma'aikin Allah yake nufin hukuncin, to yana da lada biyu: ga hukuncin ijtihadin sa da yayi, ga hukuncin dacewar ijtihadin nasa da manufar Allah da ta ma'aikin Allah. In kuma ya kuskuro manufar Allah da ta ma'aikin Allah, To yana da lada ɗaya, shine ladan yayi ijtihadin, yayi gwargwadon ikonsa. Amin. Da haka a wajen masu wannan ra'ayin, inda duk mujtahidai suka saba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to a cikin saɓanin nan nasu, to guda ɗaya shine akan daidai, amma ragowar sun kuskure. Da haka ɗayansu shine zai samu lada biyu, amma ragowar lada ɗaya suke da shi.